Ina wanda za a naɗa?
Ga nan zuwa.
Ba da hanya. Ba da hanya.
Wai ina su? Ba san za su tafi. Can bawan Allah ne.
A sai ai ba a gama ba.
Ai ba a gama ba. Sai ya je masallaci sun yi gaisuwa.
Abubakar. Zo mu tafi Talba. Talba. Zo mu tafi.
Gaishe ka. Gaishe ka Talba. Gaishe ka Talba. A gaishe. Gaishe ka Talba.
Ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon naɗa wa'annan bayan Allah. Farko dai musamman shi Talba namu ne, domin ko mahaifinsa, lokacin mahaifinsa sai dai in ce Allah ji kansa, ba rabo da mahaifinmu, ainihin kuma mahaifiyarsa tamu ce, kaga shi ɗa ne a wajenmu. Saboda haka bisa gudunmawa da yake bamu da ci gaban garin Alajawa, muna roƙon shi arziki da Allah da Nabi, yanda yake da mutunci da girmama na gaba, to muna so da Allah da Nabi ya kishi da Alajawa. Duk abun ya faru na taimakon masarauta, insha Allah yana taimaka mana, kuma in Allah da zai ci gaba. Ubangiji Allah tabbatar da alheri, Allah taya shi riko, Allah tabbatar da Allah taya shi riko. Mun gode, mun gode, domin cancanta shi da taimakawa shi yasa Allah ya kawo shi wannan matsayi. Saboda haka kuma mu abin da zamu ce sai mai Allah godiya. Na gode ma Allah da wannan rana bayan Allah ne da shi dan sarkin yaƙi, duk gudunmuwa da taso a ƙasa Alajawa muka yi masa bayani suna taimaka mana 100%, domin mahaifinsa sai dai mu ce Allah ji kansa, baya rabo da mahaifinmu, domin ko da ma ya mana bayani ce ko ya mutu muka wulakanta ya'yan malam yaro bai yafi mana ba. Saboda haka kuma mu wannan abu mun riƙe shi. Saboda haka mu ma muna so da Allah da Annabi su taimake mu, su taimaka mana ga masarautar Alaja. Duk abin da ya faru wanda yake ya ƙarfin mu, za mu kawo kukan mu gare su domin su taimaka mana. Ubangiji Allah tabbatar da alheri, Allah ya shi riko, Allah kuma ya kai shi gida lafiya, Allah saka da alheri. Duk wanda ya zo gurin nan, Ubangiji Allah kai kowa gidansa lafiya, Allah saka da alheri. Nagode, nagode, nagode jama'a, assalamu alaikum.
Shi yasa aka nuna karamci muka biyo shi domin mu kawo shi mahaifinsa, wato Alajawa. Kuma kamar yadda mai girma dagacin Alajawa ya bayani, ya ce shi babu abin da zai ce da mahaifinsa, saboda mahaifinsa duk abin da zai nuna musu na ƙauna da shawarwari na yadda za a yi Alajawa ta ci gaba ta zauna lafiya yana yi musu. Saboda haka mai girma Talba, kai ma haka mai girma Alajawa yake cewa yana roƙonka kamar yadda mai gidanku yake musu da mahaifinka yake da mahaifinsu, Allah kaɗai yake raba su. Saboda haka kamar yadda yake taimaka musu, su ma suna buƙatar wannan abu da ake yi, ka ɗora ka ci gaba da taimaka musu kamar yadda ya kamata. Saboda haka shi taimako ba sai da kuɗi ko da riga ko da abinci za a taimaka musu ba. Duk taimakon da ya kamata ka yi wa mutanen Alajawa ba sai an gaya maka ba, ba sai an gaya maka ba. Ka tsaya tsayin daka, saboda tsayawarka da kuma kyakkyawan mu'amalarka ta sa ya zaɓo ka, ba kai kaɗai aka haifa ba, ya zaɓo ka ya baka wannan mukami na Talban Alajawa. Saboda haka ka yi ƙoƙari da wannan sarauta da ya baka, ka taimaka musu kamar yadda ya buƙaci haka. Muna godiya mai girma Alajawa da wannan abu da kai mana, kai ma yanda kai mana haka, kai ma Allah ya yi maka. Allah ya raba ka da Madakin Bichi lafiya, Allah kuma ya maka kyakkyawan makoma, Allah saka kowa da kowa da alheri. Dan sarki daɗe, muna godiya.
Gidansa lafiya.
In Talba ya gaisuwa sai ya fita da jama'arsa, sannan mai bi masa ya gaisuwa ya fita da jama'arsa.
Qul huwallahu kafa uku ga waɗannan bayan Allah, Allah ka taya su riko. Abinda aka roƙa Allah ka amsa musu. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ihim waladdallin, amin amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Zagi! Zagi, zagi!
Waye ne wai?
A dala ɗan gyara, afwan.
Sako lafiya. Sako lafiya.
Rike bulu.
Algaita kuna ina ne?
Fitila ya sauri.
Lafiya mai daɗin zama jika mai zama zuwa jika nije. Lafiya Talba. Allah shi ƙara ma girma da martaba. Lafiya jika mai tama zu mai kama da Alhaji Aminu. Hai! Allah shi ƙara ma girma da martaba. Allah shi ƙara ma nasara. Lafiya ɗan liman kuma jikan liman. Lafiya na Alhaji ɗan Lami. Lafiya na Alhaji Babban Nura. Lafiya na Alhaji Ibrahim. Hai! Lafiya na Alhaji Nura. Lafiya mai daɗin zama na Alhaji Ibrahim. Lafiya jikan nije. Lafiya jikan mai tama Yusufa. Allah shi ƙara ma girma da martaba. Daraja Alhaji Yaro. Lafiya na Alhaji Ibrahim. Lafiya Talba. Allah shi ƙara ma girma. Allah shi ƙara ma martaba. Lafiya na Alhaji Ɗanlami. Lafiya na Alhaji Ibrahim gwamnati. Lafiya mai kama da Alhaji Aminu. Lafiya na Sani ɗan Sani. Lafiya na Sani ɗan Sani. Lafiya na Sani ɗan Sani. Lafiya jikan nije. Lafiya ɗan liman ɗan Abdu ɗan gidan Alhaji Aminu. Allah kyauta ka, Allah shi ƙara ma girma da martaba. Lafiya mai gidan Alhaji Abubakar. Lafiya mai gidan Alhaji Abubakar. Lafiya ɗan liman jikan liman. Lafiya ɗan gidan Turaki da Dabo. Lafiya ɗan gidan Turaki da Dabo. Allah kyauta ka, Allah shi ƙara ma martaba. Lafiya mai daɗin zama mai gidan Alhaji. Allah kyauta ka, Allah shi ma nasara. Allah shi ƙara. Ina ɗan jarida Musa. Yan Allah ya so. Wai, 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 wai.
Mu tafi motar mu.
Wai, wai, wai.
Hanya, ya.
To, mai girma Talba, gashi a yau Asabar aka naɗa ka Talban garin Lajawa.
Alajawa.
Alajawa. To, wani irin farin ciki kake yi da wannan naɗi da aka ma?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Farin ciki abubuwa guda biyu uku. Na farko, muna farin ciki kasancewar tushen asalin kakannin kakanninmu sun ga mahimmancinmu, sun kuma buƙaci cewa a ba mu sarauta wadda daman abin da muka taso a ciki kenan, iyaye da kakanninmu suke mulkin wannan gari. Na yi farin ciki na biyu da na ga masoya wa'anda na zata da wa'anda ban zata ba sun ɗauki ƙafarsu sun je har wannan gari domin a taya ni wannan murna da wato wannan dama da muka samu. Sannan abu na uku, na yi wa Allah godiya da aka ƙara jawo ni kusa da mutanena, waɗanda hakan dama ce da za ta bani na taimake su kuma a yi abubuwa da ni. A tabbas wannan rana tana cike da tarihi a rayuwata. Ranar da aka naɗa ni Talban Alajawa. Shi wannan gari na Alajawa gari ne da yake a yankin ƙaramar hukumar Bagwai, wato gari ne da Fulani suke, riga ce ta Fulani, amma kuma a wannan rigar Fulani kamar shekaru 60 ko 60 ba kaɗan da suka wuce, an samu wata mata wadda mahaifiyarmu ce, Allah ya kawo ta wannan gari na Dawakin Tofa, muke ansa cewa garin Dawakin Tofa, Ibrahim Yaro Dawakin Tofa, amma ita mahaifiyarmu 'yar can garin Alajawa ce. To gaskiya wannan abun farin ciki ne. Sannan wani abu da na wannan rana ita ta ranar 6 ga watan Mai shine yau aka naɗa ni sarautar Talban Alajawa, kuma a yau ne cikin ikon Allah da ƙudura ta Ubangiji ake rantsar da sarkin Ingila, Yariman Ingila. Saboda haka rana ce da ta shiga cikin tarihin duniya kuma ta shiga cikin tarihi na nima.
Yawwa. Menene makasudin naɗa ka wannan talba?
Wato talba an naɗa ni ne saboda na ɗaya ina ma'amala da wa'annan mutane, ban ya da su ba, kuma shugabancin garin sun san mahimmanci na da na iyayena da kakannina. Saboda haka an yi wannan abu ne domin a ƙara tabbatarwa da duniya cewa ni fa ina da alaƙa da wannan gari na kai tsaye.
Wane kira za ka yi ga al'ummanka na Alajawa?
Kiran da zan yi shine yanzu lokaci ya yi da za mu zauna mu haɗa kanmu mu kawo wannan gari ci gaba. Ita dama irin wannan dama ce da za ka kawo abubuwa da suka dace da kai na ci gaba. Ci gaba na al'umma, samarwa matasa ayyukan yi, samarwa da garin ayyukan yi. Ba zan manta ba shekaru 3, 4 baya garin nan ba shi da hanya. Amma muna ta kira dama a rediyo ta hanyoyi daban-daban cewa a zo a yi hanya. Amma yanzu aka je daga nan garin har can baka hau ko galab ba. To saboda haka mun gode wa Allah, mun yi godiya ga masoya, mun yi godiya ga dukkan waɗanda suka zo wannan guri. Ba zan gushe ba sai na yi wa godiya ta musamman ga mai gidana Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano, wanda shi ma ni santirakin Sardaunan Rano ne. Yawwa, sannan ina gode wa mai gidana shi ma Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, wanda shi ne ɗan majalisa da ya ke wakiltar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. 'Yan uwana sun taka muhimmiyar rawa wajen samuwar wannan sarauta. Kuma tabbas na ga amfanin zumunci, na ga amfanin a haife ka gidaje a gidanku a ce kuna da yawa. Akwai masoya da yawa da suka taimaka ta hanyoyi daban-daban. Mafi yawanci wannan abubuwan da kuka gani taimakon al'umma ne, masoya, har aka kai ga wannan abu. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan za mu hau, za mu yi daba ta wannan abun nan duka sakamakon masoya da suka shirya mana wannan abu.
To daga ƙarshe wane kira za a yi ko kuma wane fata za a yi wa sababbin shugabanni da za a rantsar a wannan wata?
To, an gama siyasa. Ma'ana an gama yin siyasa daga ran da aka gama kaɗa ƙuri'a. Wanda aka zaɓa ya ci zaɓe to ya zama na mu duka. Ya zama na mutane gabaki ɗaya. Saboda haka kiran da zan yi ga waɗannan waɗanda aka zaɓa shine ina yi musu fatan alkhairi. Ina fata za su ɗauka cewa ƙuri'ar duk da ta shiga cikin akwati nasarar su ce. A kyautata wa mutane waɗanda suka fito suka yi zaɓe, a kuma yi wa mutane alkhairi yadda za su zauna lafiya. Sannan kuma ina addu'a cewa ya Ubangiji, a wa'annan sabata juita da ake yi na shugabanci a majalisar dattawa, Allah Ubangiji ya bawa a majalisar wakilai, Allah Ubangiji ya bawa Alhassan Ado Doguwa ya zama kakakin majalisar wakilai a Majalisa ta 10.
To, muna godiya.
Na gode ƙwarai.
Yanzu nake cewa kamar na ga.